Al'ummar yankin Gabari sun yi kira ga gwamnatin jihar Kaduna da kuma ƙaramar hukumar Zaria da su gaggauta kawo musu ɗauki kan matsalolin rashin wutar lantarki, lalacewar hanyoyi, ƙarancin ingantattun makarantu da kuma matsalar rashin aikin yi da ke ci gaba da addabar matasa a yankin. Wakilin mai anguwan Gabari, Malam Rabi'u Maiwada, ya yi wannan kira ga gwamnati.
A jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Rabi'u Mai Wada Gabari. Ni wakilin mai unguwan Dutse ne na nan Gabari. Na zo nan Gabari, musamman muna da matsaloli na samu ba hanyar kwalta. Mun yi bi, mun bi, mun bi, Allah bai bamu ba. Saboda haka muna kira ga mai girma shugaban ƙaramar hukuma da kuma shi mai girma Malam Uba Sani, da don Allah zuwa Annabi su dubi al'umman wannan yanki. Wannan hanya namu tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda hanya ce da in ka biyo ta daga nan za ta yi linking ɗinka har zuwa asibitin Shika. Muna roƙon gwamnati ta dube mu da idon rahama. Gari ne wanda yake ya daɗe, gari ne mai tsohon tarihi, amma kuma garin nan gaskiya rashin hanyar nan ya tauye mu ƙwarai da gaske. Baya ga haka nan kuma muna roƙon mai girma shi Dr. Jamilu Jaga, musamman muna da firamare a garin nan, amma azuzuwan da muke da su duka guda shida ne. Gashi yanzu an zo da wani program, an ce program ɗin nan an ƙirƙiri junior secondary school. To duka azuzuwan ƙwaya shida ne. Yanzu fa mu community mu ne muka yi ƙoƙari muka yanyanka wa'innan azuzuwa, kowane aji ɗaya muka yanka shi biyu domin mu samu yaran mu su samu ɗan inda za su tsuguna. Muna roƙo don Allah don Annabi a taimaka, kamar yadda aka zo aka yi mana asibitin nan, mun ji daɗi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna roƙo don Allah don Annabi a dube mu idan rahama. Kuma abubuwan dai ba su kare ba. Ga asibiti an mana, muna godiya ga mai girma Iyan Zazzau, musamman ya zo ya dankara mana asibiti, ya zuba mana kayan aiki, ga gadaje, ga magunguna muna samu, ga kuma ma'aikata enough. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙara maki ƙarfin gwiwa. Sannan kuma muna roƙon shi ma mai girma Iya, don Allah ya dube mu idan rahama. Wannan sololi da ake badawa ba su isa mu ba a Gabari. Ga sololi nan muna gani a jera su akan tituna, amma mu da muke lunguna ma sai ka samu cewa duk muna cikin wani irin yanayi. Don Allah don Annabi muna roƙo a dube mu da idan rahama, a zo a ba mu sololin nan, a ba mu sololin nan.
A cewar wasu daga cikin mazauna yankin, sun bayyana cewa matsalar lalacewar na'urorin canza wutar lantarki, wato transformers, ta jefa al'ummar cikin duhu na tsawon lokaci, lamarin da ya yi tasiri matuƙa ga harkokin kasuwanci, ilimi da rayuwar yau da kullum.
Assalamu alaikum. Sunana Umar Faruk Musa, ni ne chairman na Gabari Forum a nan Gabari. Muna da ƙungiya da muka yi creating don taimaka ma Gabari ta samu zaman lafiya, ta samu ci gaba. So a matsayin na Gabari Forum, last year muka zo da program na gyaran hanya, wanda shine one of the major matsalan da muke da shi sosai, wannan hanyar namu da muke fuskanta. So muka zo muka mobilizing youth gaba ɗaya, muka kira mutane, aka fito, muka zo muka gyara hanya saboda matsalolin da muka fuskanta a game da hanya. An samu wannan hanyar, mace mai ciki zaka ganta za ta je tana nakuda, aka je za a ɗauke ta asibiti, keke napep ɗin su sai ta samu matsala har ta tsaya a hanya, ya samu cewa har ta yi losing baby ɗin, ɗan aka yi barin ɗan. So muka taso muka ce ya za mu yi mu a matsayinmu na mutanen Gabari mu kawo ci gaba wanda ba sai mun jira gwamnati ba? Sai muka zo muka haɗa kan matasa da mutane, aka fito, mun ɗauki wata 2 ana gyara shi, muka ɗan fitar da hanyar. Muna da matsalar hanya ba kaɗan ba. So muna roƙo ga duk hanyar da za a yi, hanyar nan namu ta zama hanya ce mai kyau, saboda muna buƙatar hanya a Gabari ba sosai ba ma ba kaɗan ba. So wannan shine dai matsalar da muke samu sosai da muke fuskanta. Amma duk da haka muna da wasu matsalolin kamar transformer, issue of transformer. Yanzu transformer ɗinmu, I think this is 6 years yanzu da muke tafiya yanzu, Gabari ba ta da transformer. An zo an kawo mana wani transformer da aka kawo, ko sati ɗaya ma bata yi ba ta samu matsala. To da yake hanyar gyaran transformer, mu ba za mu iya gyaran transformer ba, Amma dai muka kai kuka wajaje daban-daban kuma ba mu samu ƙarfin gwiwa ba. Amma hanya dai da Allah ya ba mu ƙarfi muka ce za mu iya gyara shi, muka fito kuma muka gyara hanyar nan a shekara ɗaya da suka wuce. Yanzu kuma muka duba za mu ga hanyar kuma ta ƙara samun matsala, amma muna tunanin ma za mu ƙara haɗa kai da inda suka yi faci suka yi faci, za mu ƙara gyarawa insha Allahu sosai. Insha Allahu shine matsalolin da muke fuskanta yanzu a Gabari. Kuma muna da matsalar ma disposal, irin ƙazanta da sauransu. Ba mu da channel na hanyar ruwa da bola da sauransu, ababai dai da dama. Gabari tana buƙatar matsaloli da yawa wanda mun bi iya ƙoƙarin da hanyar da za mu bi a samu mana wannan ingantaccen aikin ta faru, amma to no avail, ba mu da hanyar da abubuwan nan zai gyaru. Shine, alhamdulillah.
Baya ga haka, hanyoyin da ke haɗa yankin da sauran wurare sun lalace matuƙa, lamarin da ke haifar da matsaloli ga masu ababen hawa da kuma hana sauƙin zirga-zirga, musamman a lokacin damina. Shugaban asibitin matakin farko a yankin Gabari, Malam Musa Umar, ya yi kira ga masu ruwa da tsaki, ci gaba da hukumomin gwamnatin da su haɗa hannu wajen samar da mafita mai ɗorewa a garin Gabari.
Wakiltar hukumar lafiya na matakin farko na Zaria Local Government a wannan asibiti na asibitin Gabari. So ba abin da za mu ce, alhamdulillahi, domin da muna zaune a tsohuwar asibiti ne da 'yan kwamitin wannan gari suka tanadar ma wannan gari. Zuwan mai girma iya shine ya zo ya gina mana wannan sabon asibiti. Alhamdulillahi, mun gode, saboda inda muke tsohon can bai kai nan wadata ba, da wadata wurin zama mu da ofisoshinmu da ke gabatar da ayyukanmu. Alhamdulillah, shi da kwantar da marasa lafiya. To amma gashi yanzu ko a report ɗin abin da muke rubuta kenan. To gashi yanzu mun samu gado bakwai, ɓarayin maza daban, ɓarayin mata daban. Ga ɗakin magani, ga ɗakin gwaje-gwaje, ga ɗakin awon masu ciki, ga rigakafi, ɗakin rigakafi, ga kuma ɗakin masu gabatar da tsarin iyali. Kaga alhamdulillah, ba abin za mu ce sai godiya sosai, alhamdulillah. Kuma gini an yi shi mai kyau, mai nagarta. Don wannan shi mai da muka yi ba mai girma iya shi ma wani ɗan kwangila ma ba a rasa mu neman ƙari ba. Saboda samun ci saboda mutanen garin muna yin meeting da 'yan kwamiti duk ƙarshen wata, suna neman in so samu yadda muke, tunda aikin safe muke yi daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 4. Tunda yanzu har ƙarfe 3 da wani abu ne gashi har muna wani aiki yanzu, ƙarfe 4 muke tashi, alhamdulillah. To suna neman ƙarin lokaci da ƙarin kuma mu dinga zama 24 hours kamar yadda 'yan 225 suke yi. To in Allah ya sa, saboda ganin samun wanta goma shi da aka samu, to shi ma ana iyakan yi, insha Allah in an sami yadda ake so a ƙara mana wadataccen ma'aikata, shi ma za mu iya gabatar da haka insha Allah. Tunda muna samun goyon baya daga wurin 'yan kwamiti ɗin, alhamdulillah. Sai na gaba kuma ƙara muke nema, saboda muna son mu fara karɓan haihuwa. To kuma karɓan haihuwa bai yiwuwa sai wadata, sai gaskiya matakin farko sai ana 24 hours. Na biyu sai da wadataccen ruwa. Na uku sai da haske. Tunda tsakani da Allah mun zo, sanda muka zo garin nan har yanzu babu hasken wutar lantarki. To kaga muna buƙatan solar nan da ake samu ake sassa a wurare. Muna roƙon mai girma iya inda ya yi, muna neman ƙari don wurin ya ƙara inganta, ya rayu sosai. Muna neman ƙarin haske, muna neman ruwa, saboda shi karɓar, musamman wurin karɓar haihuwa, shi aiki na ruwa. In har babu ruwa wadatacce a wuri, to gaskiya bai yiwuwa karɓar haihuwa. Ga wanke-wanken wuri, ga bayi shi wannan wuri, katanga kenan, a sa mai kwaɗo, tunda Allah ya sa mun samu mai gadi. Ƙaramar hukuma ta samar mana da mai gadi guda ɗaya, yana zama da daddare har zuwa safe gaba ɗaya. To shi ma an kace an katanga, an ja ƙofa, an kulle, babu wani mai shigowa kenan. Da an ga wani ya hauro, to an san abin da ya zo. Shi muna roƙon mai girma iya kan wannan, musamman haske, wuta, ruwa, sai kuma katanga muke buƙata. Lallai buƙatar wannan kuma wanda za a inganta wannan wuri. Sai kuma na gaba, mu ma ma'aikatan, saboda ƙarin mu ji daɗin zuwa da mai girma iya da ɓarin hukumar lafiya da ɓarin hukumar malaman makaranta, duk tafiyan mu ɗaya. Yadda mai girma iya yake ta yin tagomashi ga malaman makaranta, ake ta ba su abin hawa.
Mu ma muna buƙata, muna roƙo kyakkyawan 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 addu'a gare ka. Muna roƙon mu ma kamar yadda ake taraba abun hawan nan, mu ma abun hawan mu sun yi rauni.
Rahoton kenan Hauwa Awwal, Capital TV Hausa.